Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da kasance a cikin shirin labaran Kannywood daga nan tashar Hausa TV. Idan yau ne barkan zuwa na channel ɗin, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen mu. To fa, a gaskiya dai kiran bidiyoyi da suke fita a yanzu babu inda ya kai TikTok. A TikTok ɗinmu yanzu mutanen arewa da maza da mata duk sun bi sun haukace a ciki, inda ma ake zargin shin wannan duniyar ƙarshe ta zo ƙarshe, sakamakon irin almubazarancin da suke yi da tsayin da suke aikatawa a ciki da wanda bai dace ba na addinin Musulunci, inda za ka ga mawaƙa kai da 'yan mata da kowa da kowa, wacce ma ba ma a santa ba, amma sai ta dawo ita ma celebrities a TikTok ɗin kuma har ta shahara, inda Ummi Rahab ta yi fice a cikin wannan wuri wanda ake kira da TikTok. Kuma a koda yaushe, a kowane lokaci suna cikin wannan TikTok ɗin dai suna yin bidiyo wanda bai dace ba, wanda za a ga bidiyoyin suna kala-kala a ciki kuma wanda ya yi hani ga addinin Musulunci. Irin wannan dai rayuwa ta wacce ta zo ƙarshe, kamata a ce mutum ya dage da addu'a, ya yi fatan cikawa da alkhairi, amma sai mutum ya bi ya shushuɗe duk ya lalace, ya koma harka ta TikTok domin kawai ya yi bidiyo ya ji daɗin rayuwarsa, ko kuma a shashanci, a shiririta da komai da komai da ke cikin wannan TikTok ɗin. Kuma su babu ruwansu, duk abin da suka gani suke daidai suke yi, ban san ba ko yanzu Allah ya sai ya ɗauki ransu ba tare da ɓata lokaci ba, amma su ba sa ganin haka. Su burinsu dai su gansu a cikin wannan manhaja ta TikTok. To ba mu dai babu abin da ya mace sai dai Allah ya kiyaye gaba. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin shirye-shiryen.